Wata mace, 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 ga wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, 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 ga wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace.
Allah ya bani ya, na ba ta tarbiyya bakin ƙoƙarina har ta girma. Allah ya ba ta mijin aure, na tabbatar da nagartarsa, zan aura mata. Aisha, yau baki ɗayan haƙƙin da Allah ya ɗora min naki na sauƙi, kuma daga yau haƙƙinki ya koma wurin mijinki.
Ki ɗauki zaman aure bautar Allah ne. Yin hakan kaɗai shi zai sa ki rabauta. Aisha, ki yi haƙurin zama da mijinki da abokiyar zamanki. Ki yi haƙuri. Bautar Allah ne, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Yes.
A yanzu dai dukkaninku matana ne. Abin da nake so a wajenku shine haɗin kanku da kuma zaman lafiya da juna.
Haka ne, insha Allah za a yi haka.
Madalla. Abu na biyu da nake so na faɗa muku shine, ke Aisha ke ce ƙarama, ya zama dole ki wa 'yar uwarki biyayya ki kuma girmama ta.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na don na ga mun zauna da juna lafiya.
Ke kuma Jummai, ki ɗauki ta tamkar ƙanwa a gare ki.
Kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin masifa da tashin hankali ka kawo cikin gidanka. Kuma ina mai maka albishiri da cewa zaman lafiya a cikin gidanka ya ƙare har abada. Ke kuma munafukar Dakata mun da kai nake?
Me haka? Me haka?
Ke kuma munafukar banza, munafukar wofi, barauniyar miji. Ba boka, ba malam. Amma na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, sai kin yi nadamar shigowa cikin gidan nan tunda ba gidan ubanki.
Ke me haka ne? Me haka? To Aisha, ya taki bata fito ba har yanzu. Aisha, tun da Jummai ta riga ta fito, zuba mana abinci sai ci. Dan jin ga gidan ki. Ya na kuɗin ki ya ja. Kuma bisa alamu ma kamar baki bacci ba ko sosai.
Ai dole ido na ya ja. Saboda bakin cikin da ka dasa min a cikin zuciyata. Ka cuce ni. Ka ci amana ta a rayuwa. Ka rasa matar da za ka aure a duniya sai wannan yar gidan matsiyata wanda nake dafa abinci a tukunya na na ɗauka da kai gidansu, in ciyar da su da safe, in ciyar da su da dare.
To me? Sai me?
Kina kallo na ne? Ƙarya ne, ke ba 'yar matsiyata ba ne? Ko kina da ja da abin da na faɗa miki?
Sai me?
Idan ka ji haushin maganar da na gaya mata, ka rama mata, ko kuma ka ɗauki mataki a kaina. Na faɗa, karan kam dangin su matsiyata ne, ƙarya na yi? Banza sha sha sha. Ki dafa abinci na ciki cuce ni. Sha sha sha.
Ya zamanto an kawo saboda yanzu ne za a ci kasuwar shi.
Gaskiya ne. Insha Allah. Assalamu alaikum salam. Sannu ko?
Amarya. Amarya akwai iya girki. A wannan ɓangaren bashi.
Za ka fara da lemon ne ko mu fara cin abinci?
Ah, bari mu ɗan fara taɓa abincin ko?
To bari
Daga baya sai mu ɗora shi daga sama.
Sannu da zuwa.
Ya san ne na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya wallahi.
What kind of embarrassment is this? Wani irin embarrassment ne wannan?
Ka yi haƙuri fa. Ba laifina ba ne. Maganin wanda baya ɗauko abokin shi ya kasa ranar girkin na ne. Sai ranar girkin wata tukunna zai ɗauko abokin shi ya kawo ta. Ka yi haƙuri fa. Wannan ai special combination ne. Na san zaka ji daɗin shi. Bismillah.
Haba, haba Alhaji. Haba, haba Alhaji. Ya haƙuri. Bari ya haƙuri da Allah, ya haƙuri Alhaji. Ka san su matan ƙwaƙwalwa kaji ne su.
A'a, kifi na kifi ne da ita. Are you out of your senses?
Ni?
Eh.
Abokinka yake ce min mai ƙwaƙwalwar kaza?
So what? Sai me?
Tsakuwa fa kenan. Ba da ni kake yi ba. Ka san da wanda kake yi. Matarka ta gida ita ce tsakuwa da ba ta dafa maka abinci sai ka ƙetare ka zo gidan wasu kaci.
Fita daga nan. Fita!
Zan
Zauna da Allah, zauna, zauna da Allah.
Ba ku ba.
Jummai, hakika ba na jin daɗin yawan tunanin da kike. Wai me yake faruwa?
Nazir, ina yi maka so, irin son da iyaye suke ma 'ya'yansu. Ina kishinka, irin kishin da duk wata macen da ta san ciwon kanta take ma mijinta. Hakika na sani, Allah ya halatta maka da ka auri mace daga ɗaya zuwa har huɗu, amma na rasa yadda zan yi da na daina bayyana kishina ga matarka. Wanda ina da tabbacin cewa idan har hakan ya ci gaba da faruwa, wata ran za a haifi ɗa mara idanu.
Hakika na ji daɗi tunda har Allah ya sa kin fahimci cewa duk wani ɗa namiji Allah ya halatta masa ya auri mace daga ɗaya har zuwa huɗu. To abin da nake so ki gane shine shaiɗan ne yake miki huɗu ba ta banza. Ki zama mai haƙuri kuma ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma don Allah ki zauna da abokiyarki zama zaman lafiya.
Na ji. To amma me zai hana ka raba mana mazauni?
Ba zan raba muku mazauni ba saboda yanke zumunci tsakanin iyalaina. Ki gane, duk wanda ya raba wa iyalansa wajen zama alhalin yana da yadda zai yi ajiye soje guda, to haƙiƙa yana kawo rarrabuwa ne tsakanin kawunansu, kuma bayan mutuwarsa haƙiƙa zai bar baya da ƙura. Ki kwantar da hankalinki. Na auri Aisha ne ba don ba na son ki ba, sai don wasu kyawawan halayenta da zuciyata ta yi na'am da su.
Yanzu Nazir, kana nufin ne ba ni da kyawawan halayya?
Ko ɗaya, kina da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai, ki kwantar da hankalinki don Allah. Ki faɗa min ko me. Tsakanina da ke babu wata kunya, babu batun kunya. Tunda aure ya riga ya shiga tsakani. Ki gaya min koma me don Allah ki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aisha. Allah na gode. Allah na gode.
Aisha, ina fata dai ba abin da yake damun ki.
Amma ni ko me zai dame ni? Ina zaune da mijina lafiya.
Alhamdulillahi, haka ake so. Ki ci gaba da zama da shi lafiya. Duk abin da ya miki mai daɗi ko akasin haka, ki ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah. Kin ji ko? Yawwa. Ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya. Ki kyautata mata. Ki so ta. Ki kuma ji tausayinta, kin ji ko?
To, insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka da shigowa.
Yawa, sannu.
Sannu.
Yawa. Lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau. Lafiya lau, zuwa ce ta gaishe mu. Me ka tawo mana da shi ne? To ai ko gashi da sanyi, baƙuwan mata sha.
Insha Allah.
Malam, Aisha dai an gamu. Sai fatan Allah ya raba lafiya.
Alhamdulillah. Kai, amma na yi farin ciki. A'a, Habi, bari shiga daga ciki.
To. Sha ruwan ku, gashi nan na ji shi da sanyi. Kai.
To yanzu sai na ganka goben ki. Ka san me? Ni na ma sha'afa ban gaya ma ba. Aisha fa ta kamu.
Kadda ka ce mu wai tana da juna biyu ba.
Insha Allah.
Congratulations.
Na gode.
Thank you very much.
Ka gaida gida.
Thank you very much.
Yawa. To Alhaji Ahmad.
Na gode.
Yawa.
Sai
Ba matsala, ni za mu yi waya.
To shikenan.
So soyayya, maza maza soyayya, aure tarbar ƙauna, haihuwa kyautar Allah ce, mai gida na mi godewa, mi godewa.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutu wai shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutu wai shin ya zane? Ki duba da nazari.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutu wai shin ya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutu wai shin ya za na yi? Na yi duba da nazari.
Soyayya da shakuwa ai ta fi gaban karo ɗaya.
So
Shekara taron masoya ta zarce a ce guda ɗaya.
So
Shi yasa nake tunanin rabuwar mu da ke gaba ɗaya.
So
Babu sai yama mutuwa mai yanke shakuwa. Nai duba da nazari.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutu wai shin ya za ka yi?
Ko a ce da ni kin mutu wai shin ya zane? Ni duba da nazari.
Mai gida mu gode Allah da aso muka ba da gaskiya. Magana ta asali so ya zo tun babu duniya. Ita kanta duniyar yin tasilar so ne gaba ɗaya. Zancen da Ke na mutu wai shin ya zaki? Ko a ce da ni ka mutu wai shin ya zanayi? Na yi duba da nazari.
Tintin tintini an saka rana ba misaltuwa.
So
Gaba ɗaya tun farko sun nuna garkuwa.
So
Ba mu samu rabuwa don azaman mu ko babu haihuwa.
So
Mun samu karuwa kyauta da garin biwaye gaɗin nan a zahiri.
Soyayya gaman jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutu wai shin ya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutu wai shin ya zanayi? Na yi duba da nazari.
Soyayya gaban jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutu wai shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutu wai shin ya zane? Ki duba da nazari.
Eh, samu rashi nufi ne daga Allah duka a rayuwa. Komai aka yi yau gaggawa shedan aka yi wa. Aure da haihuwa sa mutuwa lokaci suke yiwa. Sara da sassaka bai hana gamji tofuwa. Bi duba a zahiri.
Soyayya gaban jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutu wai shin ya zaki?
Ko a ce da ni ka mutu wai shin ya zanayi? Na yi duba da nazari. Eh, komai ya faru baya a gare mu mu ƙara juriya. Maganar hatsaniya ta kau duka mu kama dariya. Dan ɗan mu ɗanku ne ko baran mu ku ba shi kariya. Nasaba uwar giji kakannin mu suka yi ɗoriya. Mi duba da nazari.
Soyayya gaman jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da ke na mutu wai shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutu wai shin ya zane? Ki duba da nazari.
Soyayya gaman jini so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutu wai shin ya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutu wai shin ya zanayi? Na yi duba da nazari.
Kwantar da hankalin ki Jamila. Ba ciki ba ne?
To ma ga ta inda za a yi ta haihu.
Umma kenan. Matar da bamu hana ta shigowa cikin gidan ba, sai dan ta samu ciki za mu hana ta haihuwa.
To yanzu idan kika tafi yaushe za ki dawo?
Nan da kwana 3 in Allah ya yarda.
To Allah ya kai mu. Amma dai kar ki manta, kin san Allah ya kansa ya ce ai zumunci ko? Insha Allah.
Zumunci. Mene miki? Za ki rama ne? Na ce za ki rama ne, 'yar matsiyata? 'Yar matsiyata, za ki rama ne? Umma! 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 Yawa, yawa.
Taka ciki. Taka shi.
Waya ciki na! Waya ciki na! Ba ku da ƙofa da ƙofa ɗaki ne? Kin zo ɗaki tsaya kun yi ban kwana da ita.
Wata mace, Wata mace, wata mace, wata mace, wata
Hajara. Wani alfarma nake nema a wurin
wata mace, wata mace,
Ina son don Allah don Annabi wannan abin da ya faru kar ki gaya ma kowa.
Kada in gaya wa kowa fa kika ce. Saboda me?
Saboda Allah da ya halicce ni shi ya san duk abin da ke faruwa, kuma shi zai min maganinsa.
Shikenan. Dan miki alƙawari babu wanda zan gaya ma.
Na gode. Allah kuma ya bar zumunci. Ni zan tafi. Sai kin
Wata mace, ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace.
Anya kuwa Aisha, akwai abin da ke faruwa.
Me ka gani ne?
Na ganki ne ba yadda na saba ganin ki ba.
Ba komai.
Tsakaninki da Allah. Kin yi shiru kin tsaya kina kallo na.
Ina son kamar alƙawarin wani abu guda ɗaya. Ina son idan har na gaya maka abin da ke damuna kar ka gaya ma wani. Kuma kar ka sa abin a ranka bari har ya dame ka.
Na yi miki. Menene wai? Ki san ba na so in ganki cikin tashin hankali, Aisha. Ki gaya min abin da ke faruwa mana. Ki gaya min. Kukanki yana ɗaga min hankali ba, ke kin san wannan, Aisha.
Ina son kamar alkawarin duk maganan da na gaya maka ba za ka tayar da hankalinka ba, kuma ba za ka gaya ma kowa ba.
Me ke faruwa ne?
Ba ki da hankali ne so ke ki kashe abin da ke ciki na? Ba ni da hankali. Ƙarya kike, ya kamata ki sani ba tsoron ki nake ji ba, ba kuma ƙarfi na kika fi ba. Kawai ina raga miki ne saboda ni ba dabba bace kamar ki.
Iyayena sun kai ni makaranta duk da talaucinsu. Sun bani tarbiyyar da zan zauna da kowa lafiya.
Sake ni!
Kuma ki sani, ciki Allah ne ya bani. Ke baki sai ki hana
Rufe baki!
Jahila mai ƙarancin tunani.
Matsiyaciya, ɗan matsiyata. Aisha, ki iya baki. In ba ka ba zan kashe ki da wuka.
Ruwan nan ya yi sanyi. Haka nake so.
Amma ai ba a ɗauke wuta ne yanzu shi yasa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ba kalau ba. Na ce miki ba kalau ba. Ina za ki je? Zauna. Zauna.
Ai gwanda ki zo ki zauna mun hira, talaka yar gidan talakawa. Ko ba komai na san zaki ji sanyin AC dan babu a gidan tsoho.
Muddin kuma kika tashi daga nan gurin sai mun naƙaɗa miki dukan da ba mai kwatarki a gidan nan. Tashi mu gani. Au, kuka ma kike yi? Ai abin da ta faɗa gaskiya ne. Ko a gidan tsofaffin naki akwai irin wannan sanyin?
Kin shigo gonar wa'anda babu wanda ya isa ya shiga gonansu. Don haka dole ki haƙuri duk wani abin da zaki gani a cikin gidan nan.
Samun lafiyar ki ɗaya ki ce a sake ki. Amma muddin kika ƙi haka, to kin dinga ganin bala'e kenan, wannan ma kaɗan kika gani a gidan nan. Komo nan ki zauna. Zauna nan. Ƙangin tsiya.
Ba ki da hankali ne? So kike ki kashe ta, ki kashe ɗan cikinta?
Sai me? Sai me dan na kashe wannan tsiyar, na kashe abin da yake cikin ta. Sai me? Me suke tsina namu a cikin gidan daga ita har abin da yake cikin nata?
Babu abin da za su tsinana miki, kamar yadda ke ma daga yau babu abin da za ki ƙara tsinana min a cikin gidan nan. Ai.
Jummai. Hakika saki kin saku. Amma ina da buƙatar ki tattara kayan ki ki bar masa gidansa.
Wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace.
Matso ki ji hanya mafi sauƙi da za a samu mafita. Zo ki ji.
Wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace.
Hakika wannan shi ne hanya mafi sauƙi. Shi ne hanya mafi sauƙi na huce takaicin abin da ya mutu.
An gama.
Allah ya miki albarka. Kar ki sha da yawa. Kake ta shan zaƙi. Ni ban tambaye ki. Idan kika haihu, in mace ce, wani suna za mu sa?
Idan na haifi mace? Ni ai in namiji na haifa ne za a sa suna. Ni zan sa da kaina. In kuma mace ne kai sai ka sa da kanka.
To misali.
Ka zaɓa.
Eh, wani suna za ki sa mishi?
In namiji ne? In namiji ne zan sa mishi Muhammadu.
Ki san idan mace ne ka haifa ni kuma wani suna zan sa mata?
A'a, sai ka faɗa.
Khadija.
Ana Khadija.
Yanzu kamata ya mace mu kwanta. Amma kafin nan ni sai na yi alwala na yi sallah. Ke kuma kin yi sallah ke ko kin yi shafa'i da wuturi? To sai ki je ki kwanta saboda abin da ke tare da ki. Kuma da Allah kin gane, kar ki ce za ki je ki zauna ki ta kallo ko wani abu, ki samu ki huta, kin ji ko? Ko riƙe miki juice? Ba ki sha. Wurin ta miki da shi. Shirin muna tafiya muna sha. Ina ɗan miƙa miki kina tafiya. Buɗe ko ba buɗe?
Za ki samu hannu a nan wajen. Sa hannu a nan. Ke, mene ta sayar?
Wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace, wata mace, wata mace.
Malama Jummai, duk iya binciken da za mu yi akan kishiyarki mun yi mun gama, kuma iya binciken ya tabbatar mana cewa ba ita ta aikata wannan laifi ba.
Yalla bai, ai dole ta muku ƙarya. Ya za a ce mutum yana gaban ku, ku tambaye shi, ka taɓa ganin mai laifi ya aikata laifi ya ce shi ya aikata? Duk faɗin duniya Allah bai ba a haka. Kawai ta aikata laifi ta kashe mijinmu. Kawai in za ku yanke hukunci a kanta, ku yanke hukunci a kanta. Me yasa za ku yarda da abin da take faɗa yalla bai? Me yasa za ku zauna ku sa ta a gaba tana muku ƙarya? Domin ƙarya take faɗa muku yalla bai. Ofis ɗinka ne. Ofis ɗinka ne bayan matan nan an kama ta akan gawar mijinmu. Ga shi nan ku kuka kama ta kuma ka ce wai ba ita ba yalla bai.
Ga wata mace, wata mace, wata mace, ga wata mace.
Ta Allah ba ta ki ba. Yalla bai. Wannan ita ta aikata abin da ake zargin wannan. Ita ce ta aikata. Eh? Mata ta ce a da. Sakamakon sakinta da na yi, ta zo cikin gidana da daddare, ta haura, na fito daga masallaci, ta caka min wuƙa, kuma ta bayyana fuskarta, tana ikirarin cewa abin da na yi mata shi yasa ta yi min wannan saboda na yi aure.
Ba abin da ya kani gidanka ba kenan a yanzu. Wanda ta rasa ka, ni ma na rasa ka. Wanda ka tafi lahira mu huta da ni da ita.
Jimai. Dama ta yi ƙoƙarin ta kashe ita wannan matar ta. Na kare ta, na hana ta, na sake ta saki uku. Shi ne ta dawo kan masa ta gaya mana bakinta. Ina so in sanar da ke Jummai. Kin so ki kashe ni, ki kashe mai gadi na.
Sai dai kuma ni ban mutu ba, amma shi mai gadi na Allah ya masa rahama. Ki ji da masifar da za ta same ki daga nan gidan duniya har lahira.
Yalla bai, ka daina yarda da abin da yake faɗa. Yana son matar nan. Kar ka yarda saboda kana son matarka. Ka biyo ni da
Ya hankali dai labai, saboda ka san da ƴan likitoci suka maka.
Aisha, now you are free. Corporal, arrest her.
Yalla bai, me yasa kake haka?
Kai ta sai.
Ba ka yalla bai, ka je ka duba irin wayannan abubuwan. Ka duba ba, ka duba, ka duba, za ka gane mai gaskiya da mara gaskiya. Wannan abin bai kamata da kai ba, yalla bai, wallahi.
Shikenan, shikenan, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. It's okay, it's okay. It's okay. Aisha, it's okay.
Ki daina kuka. Allah baya bacci.
Wata mace ce, wata mace ce, wata mace ba ta kyauta ba, halinta ba mai kyau ba, ba ta yi riƙon aure ba, ba ta zama mai haƙuri ba. Zana gaya muku ni ce, san zuciya ya ja ni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Abin da na yi bai kyawu ba, ban godiya gun Allah ba, kan ni'imar aure babba, na aika sharri babba, shine ya dawo gare ni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Na mai da kishiya kamar baiwa, duk matsayinta na yi rainawa, duk haƙƙinta na yi takewa, dokin zuciya gaggawa, yau kun ga inda ya kai ni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Halinka jarinka, abin da kai shuka, sakamako gunka, kai ne kawa kanka. Yau dole ne na yi kuka, sakamako ya yi muni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta, halinta ne mai muni. Wata mace ce, wata mace ce. Wata mace ce, wata mace ce. Wata mace ce, wata mace ce. Mata ku duba, zuciya ta jani, aiki mai muni, san zuciyata ya kai ni ya baro ni. Wata mace ta yi wa kanta, san zuciya ya ja ta, ta ga ishara kanta,
Shin ya zaki? Ko a ce da ni kin mutu, wai shin ya zane? Ni duba da nazari.
Soyayya gaman jini, so ne ya saka ni nazari. Da za a ce da kai na mutu, wai shin ya za ka yi? Ko a ce da ni ka mutu, wai shin ya zana yi? Na yi duba da nazari.
Soyayya da shakuwa ai ta fi gaban karo ɗaya.
So.
Shekara taron masoya ta zarce a ce guda ɗaya.
So.
Shi yasa nake tunanin rabuwar mu da ke gaba ɗaya.
So.
Babu sai yama mutuwa mai yanke shakuwa. Mai duba da nazari.